Abban Sojoji, littafi na 127. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 127. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda mayar da idanuwan shi yayi akan anti babba da ke tsaye riƙe da ƙugu ya ce, Mejo na nan a waje yana jiran ku. Idan kun kammala shiryawa ku same shi, na yi mishi magana zai kai ku hotel ɗin da za ku kwana kafin gobe da safe sai ku wuce Maiduguri. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Amma fa in kuna so kenan. Sannan kuma ya dan dakata da yin magana tare da zura hannuwan shi a cikin aljihun jeans ɗin da ke a jikinsa, ya zaro bandar ɗin kuɗi na 'yan naira dubu dubu, aƙalla za su yi naira 100,000, ya miƙa mata su. Jiki na rawa Hayam ɗin ta karɓe kuɗin tana yi mishi godiya. Murmushi Marshal Umar ya sake tare da cewa, no, ba sai ma kin gode min ba, na yi ne domin Allah. Yana kai ƙarshen magana ya juya tare da ficewa daga ɗakin yana dariya game da girgiza kanshi. Bayan fitar shi anti babban ta buga tsaki tana faman hura hanci tare ta ce ma Hayam, maza ki shirya mana kayanmu. Na ji ana kiran sallar magariba, zai fi mu lallaɓa mu fice daga gidan ba tare da kowa ma ya gan mu ba, na san duk sun tafi sallah. Amsa mata Hayam ta yi da to, sannan ta juya tare da shigewa cikin toilet. Hankalin Hafsat ɗin ba ƙaramin kwanciya yayi ba, wuri ta samu gefen gado ta zauna tana faman sakin murmushi. Dama babban tashin hankalinta shine idan ta bi sa anti babban Maiduguri ba za ta iya rayuwa a cikin gidansu ba. Sau ɗaya ta taɓa zuwa bata ji daɗin zaman gidan ba. Muggan talakawa ne, babu abu na more rayuwa a cikin gidan, sai ma abun haushi da takaici da zaka taras. Kusan minti 15 sai ga anti babban ta fito daga cikin toilet ɗin, da alama wanka ta yi. Zanin atamfar jikinta ne ta jiƙe sharkaf saboda ta ɗaure shi a cikin toilet da ta shiga. To, ba tare da bata lokaci ba suka shirya tsaf ita da Hayam. Dogaye riguna da suka sanya a jikinsu sannan suka aza mayafi daga sama. Kama hanyar fita daga ɗakin suka yi. Ɗan juyowa anti babban ta yi tare da kallon Hafsat ta ce, sannu. Hikima ya yi miki daidai, wato hankalinki dai kwance za ki rabu da mominki. Ku rabu lafiya ko? Miƙewa Hafsat ta yi tare da bin bayansu suka fice daga cikin ɗakin. Ta ƙofar baya suka bi don ma kada wani ya ga fitar su. A waje suka samu Mejo tsaye jikin motar shi ya goya hannayen shi a saman ƙirjin shi. Yana ganin sun fito da sauri ya buɗe musu mota. Allah ya kiyaye hanya momi. Insha Allahu gobe da safe kafin ku wuce Maiduguri zan kira ki a waya. Harar hanti babba ta watsa mata kafin ta ce, munafuka. Har da wani rakuɓe fuska kamar ma irin zaki kewata ɗin nan ko? Ai kada ma ki damu, ki sha kurminki, in dai ni ce zan dawo ne nan ba da jimawa ba. Ta yi magana tare da kutsa kai a shiga cikin motar. Anti Hayam, Allah ya tsare hanya, Allah ya tsare, ni dai kan zan wuce ciki. Murmushin yaƙi Hayam ɗin ta mata tare da janyo ta ta rungu mota, daga bisani ne ta shiga cikin motar. Ba tare da bata lokaci ba Mejo ya shiga mazaunin direba ya yi ma motar ki ya ja ta da gudun gaske. Fashewa da kuka Hayam ta yi tare da leƙin gidan ta cikin gilashin mota. Anti babba sai lallashinta take tana cewa, kefa kefa banza ce fa, menene abun kuka nan? Karki wani damun kanki. Ai babu inda za mu je, ko a cikin garin nan ma ba za mu bari ba. Ni na san me nake shiryawa. Ai yanzu wasan ya fara. Cikin shekar kuka Hayam ta ce, Anti Laila, ba za ki gane ba ne, wallahi ban san in yi nesa da gidan nan. Ji nake kamar ma zan rasa shi ne gaba ɗaya. Na ƙwallafa raina akan SGR duk da bana ganin sa, amma zaman da nake a cikin gidan nan yana kwantar min da hankali. At least muna kusa da juna. Ko babu ko ma ba dan haka ba ma, a yanzu ni bana jin zan iya rayuwa a cikin gidanmu. Gwara nan gidan wallahi, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka kwana a mai kyau, duk a takure nake kwanan nan. Duk a takure nake kwana a cikin gidanmu. Jarabar mami kaɗai ta isa ta ramar da mutum wallahi. Babban takaici na korar wulakanci da na yi masu fiyan, na san cewa yanzu ko na nemi taimako a wajen shi ba zai kula ni ba. Hannu ta saka tana share hawayenta. Tsaki anti babba ta ja, ke fa matsalar ki kenan. Na ce miki ki kwantar da hankalinki, babu inda za mu je, amma duk kin bi kin tashi hankalinki. Sannan in dai akan SGR ne, ni na yi miki alƙawarin cewa sai na mallaka miki shi. In dai kika ga SGR bai aure ki ba, to ki tabbatar cewar rayuwar shi a tuzuranci za ta ƙare. Kuma na ji kina maganar wai wani Safuwan, Safuwan ko Safuwan? Uban menene zai mana? Ko kin ma manta cewar muna da jari a tare da mu?
Daga ke har ni babu namijin da zai kalle mu ya kawar da kansa. Allah ya ba mu hasken fata, ga dogon gashi, duk wani abu da ke jan hankalin ɗa namiji ai muna da shi ko? Allah ya ba mu. Kin ga kuwa muna da hanyar da za mu samu kuɗi don ma biyan buƙatun kanmu. Gaba ɗaya duk wani surutun da suke a kunnen Mejo ya kasa kunne yana sauraron su, sai faman ƙumshe dariya yake a cikin bakinsa. Abun haushi, abun dariya. Wai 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 wai, suna da yadda za su yi. Ikon Allah. A hankali take hawa steps ɗin yayin da zuciyar take tariyo mata abun da daɗin su ya sanar da ita na cewa ta ci gaba da aiki a faɗin SGR kuma ta yi mishi biyayya sau da ƙafa. Me hakan ke nufi? Small box ɗin nan da daɗin su ya bata, dowry ɗin wane ne? Ya sanar da ni cewa sadakin wata ne. Amma dai koma wace ce wannan ba ƙaramin mai sa'a ba ce. Halan ma ta fi kowa kyau a duniya ne. Shi yasa aka biya sadakinta da gold. Dama ni ne wallahi. Kamar ma wata zautacciya sai faman surutai take ita kaɗai abunta. Tana nan tana tafiya tana magana. Karasa hawa step ɗin ta yi, sama ɗin ta yi, kai tsaye ta wuce part ɗin babban yaya. Ba ta tashi jin faɗuwar gaba ba sai da ta zo ƙofar shiga falonsa, sannan ta tsaya tana karanto addu'o'in neman tsari duk dan ma kada ma ta fuskanci hukunci a wurin shi. Bayan ta kammala addu'arta, ta shafa a saman fuskarta da kuma jikinta kafin nan ta saka kafarta ta shiga cikin falon cike da ƙwarin gwiwa. Sauƙi ajiyar zuciya ta yi ganin babu shi a cikin falo, sai dai kam daddaɗan ƙamshin turaren shi mai ratsa zuciya. Bin falon nashi ta yi da kallo, kusan kwana 3 kenan babu gyara, dama shirin aiki ta zo. Wucewa cikin bedroom ɗin nashi ta yi, nan ma babu shi a ciki, da alama ma ba su dawo daga sallar magariba ba. Maybe sai after isha'i ko kuma ƙarfe 12n dare da ya saba dawowa gida. Shimfiɗaɗɗen gadon shi ta bi da kallo, zanin gadon duk ya biya yi squeezing, ga blanket ɗinsa ma a nannaɗe a saman gado, bai ɗauke shi ba. Hannu ta sa tare da zame mayafin ta ɗaure shi a ƙugunta mayafin nata. Kwantacciyar sumar kanta na ɗaure a cikin ribbon. Saman gado ta haye tare da sanya hannuwa ta shiga ƙoƙarin tattare bedsheet ɗin nashi. Zancen zucin nan da take yi ne ya fito fili. Matar babban yaya ta shiga uku. Na tausaya mata wallahi Allah. Mutum kullum fuskar shi a ɗaure kamar me? Babu fara'a ko kaɗan. In ta yi mishi laifi kuma za ta sha tsallen kwaɗo. Eh, fi sabilillahi, yanzu dan Allah da Annabi irin wannan abun da yake faruwa da me ya kama? Daga zaran baya yin dariya kuma daga zaran an masa laifi sai tsallen kwaɗi. In kuwa ta fusata shi ko wallahi ɗaukar ta zai yi ma kamar ma haka. Ta yi magana tana tattara bargonsa ne, ta ɗaga bargon sama tare da yin wurgi da shi, sannan ta ce ya jefar da ita kamar haka ko kuma ma ya yi mata irin yadda ma ya yi mun jiya, kamar ma wata diyar roba haka zai riƙo wutsiyar gashin kanta ya ɗaga ta sama yana jujjuya ta. Tana cikin wannan sambatun nata ta ji an juyo don ta ga wane ne. Waro ido waje ta yi tana kallon shi, labbanta har rawa suke wurin furta "Babban yaya." Tsananin tsoro ne ya bayyana kan fuskarta. Babban abin da ya tayar mata da hankali shine bata san ma tun yaushe ma yake tsaye a bakin ƙofar ɗakin nashi ba. In kuwa har ya jima tsaye, to tabbas ya ji duk wani abin da ta faɗa. Yana tsaye a bakin ƙofar ya goya hannayen shi a saman faffaɗan ƙirjin shi, farar T-shirt ce a jikin shi mai dogon hannu tare da wandon suit ɗinsa fari. Hannun nan nashi na sanye da agogon diamond ɗinsa. Ya ɗaure sumar kansa ta baya, fuskan nan babu annuri ko misƙala zarratin. Ya ɗaure ta tamau, a hankali ya furta, "Oh my bed." Jiki na rawa Sirri ta sauko ƙasa daga saman gado. Cikin ina ta ce, "Dama gyaran gadon ne nake so na yi. Shine ma na hawa sama don ma in samu ma in tattara zanin gadon da ba." Bata karasa magana ba ya dakatar da ita, "Shut up, bana son jin komai." Ya karasa magana tare da shigewa cikin ɗaki. Kama hanyar fita daga ɗakin ta yi. Muryar shi ce ta kuma katse ta da cewa, "Are you done?" "A'a, ban gama ba," ta bashi amsa. "Ok," ya ambaci hakan yayin da yake zama a gefen gado. Komawa ciki ta yi sannan ta ci gaba da gyaran gado. Tana jin zuciya da ya shige cikin toilet tana jan zuciya. Da alama wanka zai yi. A jan zuciya ta sauke a ranta ta ce, "Allah ya so ni bai ji abin da na ce ba, da na shiga uku na. Yau na san cewa dole ya sanya ni tsallen kwaɗi." Shaf shaf dai ta kammala gyaran bedsheet ɗin. Shimfiɗin tamfatsetsen gadon da ta canza mishi bedsheet Ta kuma canza mishi bargo da zai lulluɓa da shi in ya tashi kwanciya. Bayan ta kammala gyaran bed ɗin ne ta dawo falo, nan ta shiga gyara mishi falon. Cikin ƙanƙanin lokaci ta kammala gyara, ko ina ya koma tamkar sabo, sai ƙamshi ke tashi, domin dai ta tsaftace kuma ta shirya duk abin da ya kamata a shirya sha kimtsa shi. Fitowa ta yi daga part ɗin nashi ta wuce kicin don ta shirya mishi dinner ɗinsa. A kicin ta samu Azumi ita da Saude sun kammala dinner, suna gyaran kicin ɗin. Gaishe da su ta fara yi, fuskokinsu a sake suka amsa mata. "Anti Azumi, a shirya mun dinner ɗin babban yaya, ina so zan kai mishi ne." Murmushi Azumi ta saki tare da cewa, "Masha Allah, ki ce an yi welcome back kenan." Dariya Amri ta yi har ma fararen haƙoranta masu suka bayyana. Bayan ta tsagaita da yin dariyar ta ce, "Eh Daddy ya amince na ci gaba da zuwa part ɗinsa ina yi mishi aiki, amma na ji daɗin jin haka sosai. Yanzu bari na shirya miki dinner ɗin." Amsa mata ta yi da to, sannan ta tsaya tana jiranta. Ba tare da ɓata lokaci ba Azumi ta kammala shirya mata awamas da sauran foodstuff saman tray. Ta miƙa mata, karɓa sai ɗin ta yi tare da kama hanyar fita daga kicin ɗin tana faɗin, "Na gode, Anti Azumi." Babu kowa mai falo ɗin, yawanci duk ba su kai ga dawowa cikin gida ba. Wasu kuma suna cikin ɗakunansu. Tana cikin tafiya hannunta ɗauke da tire ta ji maganar mutum a bayanta. "Yar Shila." A ɗan firgice ta juya don mata ga kowane ne, gabanta ne ya faɗi ras. Cike da mamaki take bin shi da kallo, yaushe ma rabon da ta sanya shi a cikin idanuwanta har ma ta mamanta. Ita duk a tunaninta ma an tura shi aiki ne, ashe yana nan a cikin gidan bai bar gidan ba. Fuskan nan tashi ɗauke da wannan shu'umin murmushin nashi ya ƙaraso tare da cin burki ya tsaya ta gabanta. Face to face suka fuskanci junansu. Jikinsa na sanye ne da riga an irin riga an kara har gwiwarsa, sai wandon jeans. Sumar kan nan nashi ya yi mata ɗan iskan gyaran gashi da ya saba yi. An saisaye gefe da gefe nan, tsakiya kuma an bar sumar a tsaye babu ladabi. "Na yi kewarki sosai. Abubuwa da yawa sun faru ko? Ban samu isasshen lokacin ma da za mu yi magana ba ne a kansu. Na so na zo na taya ki murna na kasancewarki 'yar wurin uncle ɗinmu Abu Sufyan. Abun ya ƙayatar da ni." Sakin baki sai ta yi tana kallon shi. Abun ya ɗaure mata kai. Yadda yake tsara kalami kamar ma ba wannan mashayin giyar ba. Wata irin natsuwa wadda ma bata saba ganin shi da ita ba yau. Har ma wani kyau ya ƙara. Ya yi haske abun shi. Duk da ramar da ya ɗan yi. "Na ji kin yi shiru baki ce komai ba." Jin muryar shi yasa ta dawo daga zurfin tunani da ta shiga. Muryar ta a ɗan ruɗe ta ce, "Am, kai ne da gaske? Ko an yi musanyar ka ne?" Wani ƙayataccen murmushi ya sake na gefen fuska domin ya san halinta, kafin ya ce, "Ni ne mana, Harun ɗin nan dai da kika sani. Ko da yake ma na canza fa a yanzu, na yi ma kaina karatun ta natsu saboda ina so in zama mutumin kirki ne ma kamar kowa. Ina so na shiryu don ma na samu mace ma ta gari. A kwanakin baya kin taɓa yi min nasiha akan cewa kina son na zama tamkar ƴan uwana. Na ji daɗin maganar nan da kika yi min. Kuma ma na yi amfani da ita, hakan gashi yanzu ni kaina ina jin daɗin rayuwata da nake yi. Wallahi akwai daɗi." Zuba mishi idanuwa sai ɗin ta yi tana ƙare mishi kallo har ya kai ƙarshen magana tashi. Ta yi matuƙar mamakin jin abin da Harun ɗin ke faɗa mata. Kokonto ta shiga yi, anya Harun ba wani plan ɗin yake shirya mata ba kuwa? Ganin ta tsaya tana kallon shi yasa shi gane cewa kokonto take yi a kan shi. Cikin sauri ya ce, "Na san ma za ki wuya fa ki yadda da, na san zai wuya ki yadda da ni saboda sanin da kika yi mun a da. Amma na canza yanzu fa fiye da tunaninki. Amma na daina ganin ki a cikin gidan nan. Masallaci nake kwana. Amma na daina ganin ka a cikin gidan nan. Masallaci nake kwana, shi ya sanya ma ba kya cika ganina. Yanzu ma bana jin daɗin zama ko ina in ba masallaci ba. A can nake rayuwata. In kin ga na fita daga cikin masallaci to wani abu mafi mai mahimmanci ne ya fidda ni wanda zan je na yi. Kin san na tara zunubi sosai, shi yasa nake kusanta kaina da Ubangiji sosai saboda in samu Allah ya yafe min, kin ji? Ina neman yafiyar Ubangiji, shi yasa na kusantar da kaina a gare shi sosai." Yanayin yadda Harun ɗin ya yi mata maganar ba ƙaramin tausayi ya bata ba, domin dai kuwa har hawaye sun ɗan fara taruwa a idanuwan shi. Wata sirirar ƙwalla ce ta gangaro cikin idanuwan shi. Da sauri ya sanya hannuwa ya share ta. "Ya Harun, ka daina zubar da ƙwallarka. Yaya Harun, ka daina zubar da ƙwallarka. Tunda dai har ma ka shiryu, ka koma ga Allah, zai karɓi tubanka.
Fata na shine Allah ya sa ka daina duk wani abu mara kyau da kake aikatawa. Tana kai ƙarshen maganar ta ya ce, "Insha Allah na daina, ba zan ƙara ba. Ni dai yanzu babban burin da nake da shi a rayuwata shine in samu mace ta gari in yi aure. Zan fi samun kwanciyar hankali. Kada ka damu, insha Allah za ka samu." Tana kai ƙarshen magana ta kama hanya da sauri ta nufi upstairs. Bin bayanta da kallo Harun ɗin ya har ma sai da ma ta ɓace maganin shi. Fashewa ya da dariya a fili ya ce mata, "Mata kenan, zuciyarku da rauni take. Wannan alƙawari ne na ɗaukar ma kaina sai na cimma burina, ko da a ce ma shi kaɗai ne abin da zan aikata kafin nan in bar duniya." Yana faɗin haka ya wuce bedroom ɗin shi. To, me burin shi? Sarish kuwa tun bayan da ta bar wurin zuciyar take cike tab da tausayin Harun, ba komai take tuna ba face fuskar shi yadda ya mata magana yau ba ƙaramin kashe mata jiki yayi ba. Sanya kafarta ta yi a cikin falon SGR sannan ta shiga da sallama a bakinta. Ganin bai fito falo ba ya sa ta wuce bedroom ɗin nashi. Sanin cewa ya shiga wanka ya sa ta shiga cikin bedroom ɗin kai tsaye ba tare da yin sallama ba. Gabanta ne ya faɗi ras, ganin shi tsaye a gaban mirror, daga shi sai short a jikin shi, hannun shi riƙe da kum yana ta taje doguwar sumar kanshi. Juyawa ta yi da sauri za ta koma falo, ta cikin mirror ya hango ta. Gyaran murya da ya mata ne yasa ta ɗan dakata daga ƙoƙarin fita daga bedroom ɗin nashi. "Where are you going?" Muryar tana kirma ta ce, "Falo, dama dinner na kawo maka." "Ok, idan kin kai abincin falo, ki zo, ina son ganin ki." Da sauri ta amsa mishi da to. Fita daga cikin bedroom ɗin ta yi. A saman tebul ta ijiye mishi tray ɗin kayan abincin. Sai da ma ta ba da kusan minti 10 sannan ta koma bedroom ɗin nashi. A lokacin har ya kammala zura sleeping dress ɗin nashi. Red color sun fito da natural beauty ɗin shi. Gefen gadon shi ya zauna tare da aza kafar shi ɗaya bisa ɗaya. Yana karkaɗa kafar shi a hannunsa. Kafar shi ta dama wadda ma ya aza a saman ta hagu. Yayin da hannun shi ke riƙe da wayar shi yana ɗan daddannawa. Da yatsan hannuwan shi ya mata nuni da ta zo gaban shi. Da fargaba ta ƙaraso tare da tsayawa a tsaye tana faman zara ido. "Haka ya dace ki tsaya a gabana? Come on, kneel down." Hankali a tashi ta zubu a saman gwiwowinta. Jikinta na faman kyarma. Tun kafin ya kuma cewa wani abu ta yi saurin cewa, "I'm sorry babban yaya. Daddy ya ce na baka haƙuri game da abin da ya faru jiya. Don Allah ka yi haƙuri." Banza ya da ita tamkar ma bai ji abin da ta ce ba. Gaba ɗaya hankalinsa na akan wayar hannun shi. Sai da ya mula ya sha iska sannan ya ce, "Wane ne SA?" Gabanta ne wani irin mugun bugu. Hannu ta aza a kai tana faɗin, "Inna lillahi, na shiga uku." Ƙasa ƙasa ta yi magana, tuni ido ya raina fata. "Idan har kika bari na maimaita tambayar da na yi miki, jikinki zai gaya miki." Wani irin wahalallen yawu ne ta haɗe. Muryarta tamkar za ta fashe da kuka ta ce, "Wallahi babban yaya ba da kai nake ba. Subul da baka ne na yi, ban san ma na ce ba. Kuma Allah ba kai na ce ba, ba kai ne ba SA ba. Ni kawai dai na san dai ni ce kullum fuska na ce, ni dai kawai na san dai na ce kullum fuska a daure kamar ma SA. Kuma fa waƙa ce fa nake rerawa." Bata ƙarasa magana ba ya katse ta da cewa, "Just one answer nake so. Ki faɗa min menene ma'anar kalmar SA da kika faɗi. If not, you will be in serious trouble." Tashin hankali. Nan fa Sarish ta shiga muzurai. Shin ta yaya za ta yi mishi bayanin cewa shanu take nufi da sa da SA? Taɓɗijan. Hauka ma take da za ta sanar da shi cewa ainihin mai kalmar SA ke nufi? Ta fahimci cewa bai san menene SA ɗin ke nufi ba. Shi ya sa ma har ya tambaye ta don ma ya ji ma'anarta. Yadda zai ji daɗin hukunta ta, turu wannan ma'ana da za ta bashi. Shirun da ta yi mishi ne ya ɓata mishi rai. Tsawa ya ƙara daka mata wadda ta firgita da ita. A ruɗe ta ce, "Sa, na yallaɓai nake nufi. Wani malaminmu ne na makaranta muke kiran shi da SA. Kuna kama da shi sosai, kyakkyawa ne shi ma, shi yasa ma na ce fuskar shi irin ta, fuskar ka irin tashi." Haka take magana cikin kokonto da shiga damuwa. Gundun zaki ya ziya din ya ja kafin ya ce, "Tashi ki ban wuri." Da sauri ta miƙe ta fita daga bedroom ɗin nashi. Gaba ɗaya ma ta bar masa part ɗin nashi don ma ta lura yau kamar ma a sama yake, domin yanzu in ta matsa masa, in ta matsa mata, idan har ta matsa ma mishi to za ta ci ubanta.
Bedroom ɗinsu ta koma, hannunta ta saka tare da tura ƙofar ta shiga ciki. Jihar ta samu a zaune saman gadon nasu, hannunta riƙe da wayarta. Ta ƙura ma screen ɗin wayar idanuwa, da alama wani abun take karantawa wanda ya ja hankalinta har ma bata ji shigowar Serish ɗin ba. Husana kuwa tuni bacci ya awon gaba da ita. Tana kwance naɗe cikin bargo, kamar daga sama ta ji an fisge waya. A ɗan firgice ta juya don mata ga wane ne. Ganin Serish ya sa ta sauƙi ajiyar zuciya tare da cewa, "Ashe ke ce, wallahi har kin bani tsoro." Ƙoƙarin hawa gado Serish ta yi tana cewa, "Halan ma karatun Nobel ɗin ne." Ta yi maganar a yayin da ta aza idanuwanta kan sikirin ɗin wayar. Ganin rubutun Ƙur'ani ya sa ta cewa, "Oh, ashe karatun Ƙur'ani kike, hakan ya yi kyau sosai. Ina kika je ne? Tun ɗazun ina jiran ki ki zo mu yi fira, don ma bana jin bacci yanzu." Shiru Serish ɗin ta ɗanyi, da alama ma damuwa a fuskarta. Hakan ya sa jaɗin ta kuma cewa, "Faɗa min me ya faru ne? Na tambaye ki kin yi min shiru, baki bani amsa ba. Ko akwai wani abu ne da ke damun ki?" Shaking head ɗin Serish ta ɗanyi kafin nan ta ce, "Ba komai Jihad, na je faɗin babban yaya ne, na yi masa gyaran ɗaki da na falo, shi yasa na jima ban dawo ba." Jinjina kai jaɗin ta yi tare da cewa, "Amma duk da haka ma akwai sauran wani abu da kika ƙi ki sanar da ni, ko kuma in ce kike ƙoƙarin ki ɓoye mun. Ko kin ma manta cewa ni ‘yar uwarki ce, rabin ranki, ko ma na ce ranki gaba ɗaya?" Dariya Serish ta yi jin abun da jaɗin ta ce. "Jihad, akwai abun da ke damuna, amma na bar shi a cikin zuciyata ne kawai, saboda bai da amfani ko na furta shi. Kawai ki taya ni addu'a." Riƙo hannuwanta jaɗin ta cikin nata, sannan ta ce, "Insha Allah, Rishi, zan taya ki da addu'a. Dama kullum cikin yi miki addu'a nake yi, gaba ɗayan mu ina yi mana addu'a." Ta ƙarasa magana jikinta a sanyaye saboda tunawa da mahaifiyarsu. A hankali ta ci gaba da magana. "Kowane hali ummanmu take ciki oho, na damu sosai akan rashin mahaifiyarmu a kusa da mu. Baiwar Allah, ba zan taɓa mantawa da wasu kalami nata ba. Tana yawan cewa ina son ku sosai 'yan uku na. A duk lokacin da na kalle ku sai in ji wani sanyi ya ratsa zuciyata. Ku kaɗai ne dangina da nake da su a duniyan nan. Ina addu'a akan Allah ya raya mun ku." Kasa ƙarasa magana jaɗin ta saboda hawaye da suka shiga gangarowa daga cikin idanuwanta. Ita da Serish ɗin nan take ta ji hawaye sun shiga wanke mata fuskarta dukansu. Serish ce ta daure da cewa, "Babu tabbacin cewa zan yi tsawancin kwana. Baƙin cikin wannan mutumin ma kaɗai ya isa ya halakar da rayuwata. Zan yi kuka sosai, na ci buri akan na ga girman ku, amma zai yi matuƙar wuya hakan ya faru. Hakan ummanmu take faɗi, haka take faɗi kullum." Duk wannan zancen da suke yi gaba ɗaya kaf kalaman da mahaifiyarsu ke yawan faɗi musu ne tun suna yara. Dama kuma yaro akwai shi da riƙo. In ya riƙe abu a ran shi da wuya ma ya manta shi har ma girman shi. Kuka sosai suka shiga yi, babu mai lallashin wani a cikinsu. Cikin shekar kuka ja ta ce, "Ummanmu ta taɓa sanar da ni cewa mu ‘yan uku ne. Ummanmu ta taɓa sanar da ni cewa mu ba ‘yan uku ba ne. ‘Yan shida ne, ɗaya ta mutu, biyu kuma ya sayyadi ya kwashe su ya siyar ma ƙungiyarsu don ma ya samu kuɗi." Hannu ta saka tana share hawayenta a yayin da ta kai ƙarshen maganarta. Girgiza kai Serish ɗin ta shiga yayin da hawayen idanuwanta ke ci gaba da zuba. "Jihad, wannan magana ba gaskiya ba ce na cewa mu ba 'yan uku ba ne. Daga baya Umma ta tabbatar mun da cewa mu 'yan uku ne ta haifa. Ya sayyadi ya yi mata ƙarya cewa mu 'yan shida ne ta haifa. Ɗaya ta mutu, biyu kuma ya kwashe su ya sayar ma ƙungiyarsu. Da farko ta yarda da kalaman shi saboda ta sanar da ni cewa a lokacin da ta haife mu ba hayyacin da take ba, saboda matsananciyar ciwon naƙuda da ya taso mata. Gashi ita kaɗai ce a gidan. Sai dai kawai dai ta farka ma a gadon asibiti ta kalle ta. Ta ga jarirai ne guda uku a gefenta, a yayin da shi kuma yake tsaye a kanta. Bata san me ya faru ba. Wannan dalili ne yasa ta yarda da maganar shi da ya faɗa mata a farko. Ashe yayi hakan ne kawai don ma ya ƙona mata rai. Dama kuma rabi da kwata na kalaman ya sayyade ƙarya ne. Zai yi wuya ya faɗi gaskiya a bakin shi, mugun maƙaryaci ne. Hakanan ma yana iya tsara ƙarya ya mayar da ita tamkar gaskiya. Don haka ki cire wannan a ranki, kin ji ko?" Ta. Za mu dakata a nan wurin, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na 27. A 28 kenan, yanzu mun kammala da bakwai ko?